Thunder Blows Online TV.
Za mu so mu ji sharhin ka dangane da yanayin tsaro, domin shi kamfen magana zuwa yankuna na karkara a nemi mutane ana yi ne idan yanayi ya ba da, musamman la'akari da cewa in akwai stability na harkar tsaro. A me ake ciki game da matsalar tsaro a halin yanzu, kuma yanayin zai iya ba da dama a shiga a yi kamfen?
Kafin in ce komi sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda Allah yana cewa allazina idza asabatuhum musibatin qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To an tashi daga ita matsalar tsaro da ke aukuwa ga baki ɗaya yankin jihar Zamfara. Mu mun sani kuma mun sani, kuma duk jami'in tsaron da ka sani in ka tambaye shi ya sani, ba komi ba ne illa siyasa. Kullum abun sai dai sai ƙara zama worse yake, kullum abun sai ƙara zama worse yake. Yanzu haka babu rana ta Allah, an hi sati 2 babu rana ta Allah wanda kan hanya ma federal highway za a sa a tare, su tare a halbi, a kashe, a kwashi na kwasa. An ɗauki mota ta hi 12. Yanzu haka shekaran jiya na je asibitin gwamnati wadda ke garin Tsafe.
FM, okay,
Na je in diba marasa lahiya. Ina zuwa sai na ga an kawo wasu. Wani yana ɗaya daga cikin waɗanda aka kama cikin abun nan na train ɗin nan na Kaduna. An samu Allah ya masu mahita an sako su, sai gashi yana kawo nan wurin ta rutsa da shi, suka halbe shi.
Again? Again?
Ko da kware.
Bayan an sako shi?
An sako shi yana kan hanyar shi, mutumin Kebbi ne zai koma Kebbi, yan uwan shi na ta murna. Aka halbe shi, da aka halbe shi nan ta buɗe nan wurin aka zo wanda ke ɗinkin haka sai ya tallabo ya maida lokacin kahin ya ida mutuwa.
La ilaha. Ya ma mutu?
Ya mutu.
Bai mutu hannun can abductor ba?
Bai mutu ba, sai da aka ɗauko shi aka kawo shi asibiti sannan ya mutu.
Na lillahi.
Sai an tallabo haka sannan sai ana ɗinkewa, yana kuka yana wane ne. Yanzu ƴan uwan shi suna can suna murna. Sannan ɗaya daga cikin waɗanda suka je su tarbo shi su an so shi su zo da shi gida, shi ma an so, yana ɗaya daga cikin waɗanda aka kama an tafi da shi, shi kuma an so ɗan uwan shi ba an so ba, ga shi ya zama gawa, sannan kuma shi an kama shi kuma ya tafi hannu.
Yanzu an yi abducting ɗin ne. Shi ya tafi hannu.
Sannan akwai wata mata ita ma da suka halba da na ganta ita ma asibiti nan, bullet ɗin ya wawake ya wawake, likitan da ke yin aiki wallahi tsaye hawaye na gangaro mashi sana zubowa. Sannan ire-iren su ma ba su kirguwa.
An ce sun kashe sojoji kuma.
Sannan kullum yanzu abun ya zama ɗan kullum. Yanzu ba ma lungu saƙo ba, da lungu saƙo ne ake jin tsoro, yanzu har Federal Highway. Zan hito zan zo Gusau, sai da na duka gaban tsohuwa ta nace da Allah ki muna addu'a. Ta ce ta hibbi iznillahi lahiya lau za ku je, lahiya lau za ku dawo. Saboda me raɗaɗin waɗannan tunani yau turaddadi Federal Highway. Gawan nan da nake baka labari ta wannan ɗan Kebbi da aka halba, da aka zo ƴan uwan shi aka faɗa musu suna kuka, suka taso suka zo aka ce musu ai Tsafe ne abun ya faru. Nan suka yi tsaye Gusau dan Allah a taimaka a ɗauko musu gawan nan a kawo ta lalan, a kawo ta lalan nan lalan ko nawa ne za su biya, a ɗauki mota a kawo gawan lalan ko nawa ne za su biya.
Kada su ma su shiga su zama
Da aka tashi ita waɗannan sai ake ce musu ai cikin garin Tsafe ne, gani suke da an ce Tsafe ai shikenan kawai. To ganga inda duniya duk gabaki ɗaya ta ɗauka, yau mutum yana jin tsoron ya ji an ce Tsafe za ka wuce Tsafe. Aka ce mashi gawar tana cikin General Hospital, su zo su ɗauka su ƙara so, sun taso tun daga Kebbi sun zo garin Gusau suka yi tsaye lalan dan Allah suna roƙon wani ya yi ƙoro ya ɗauko musu wannan gawar ta ɗan uwansu ya kawo musu, ko nawa ne za su biya su ɗauki gawar su ida da ita.
Amma sun ga kasa shiga Tsahe.
Kasa ƙarasawa Tsafe suka yi. To kaga mu sai dai mu ce gwamnati.
To amma da yanzu wanga yanayi ya za ku iya kamfen to?
Wannan abun da suke yi, mu haɗa ma kanmu gaskiya, ya kamata su ji tsoron Allah kuma su tashi. Wannan abun da ake ya isa, ya kai ƙarshe, an kai ta'azzara. Mulki dai Allah ke ba da shi.
Thunder Blows Online TV.
Thunder.